Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hadisi ya ce idan baka jin kunyar kowa to ka aikata abin da ka ga dama. Matashin nan mai suna Tsulan Gede ya yi fice wajen yin shiga ta tabarruji domin yin trending a TikTok, ya fuskanci fushin alkali. Kai duniya ina za ki da mu? Al'ummar unguwar Kuntau sun koka bisa yadda suka zargi wani magidanci da kawo mahaifiyarsa dattijuwa ya tsugunar da ita a wani gidan haya ya gudu ya bar ta abinsa. Duniya ta zo ƙarshe. Wasu iyaye sun garzaya Hizba domin neman hukumar ta sanya wuƙa ta datse igiyar wani aure na rashin kan gado da yayansu suka ɗaura ba da izininsu ba. Sai dai amarya fa ta yi turjiya. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama don jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Al-Abdallah. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Al-Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Aure dai sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma kowa an same shi ne ta hanyar aure. Don haka malamai suka ce duk wanda ya yi wasa da haƙƙin aure to tamkar ya yi wasa da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ne. Makasudin jan labulen shirin da wannan batu shine yadda ake zargin wasu baligan matasa da suke tsaka da ƙuruciyar ɗan bunsuru, domin kuwa waɗannan matasa sun yi auren bogi ta hanyar yin amfani da gayyato abokansu a matsayin waliyai. Wato dai ɗaya wakilci ango, ɗaya wakilci amarya. Kuma aka je ƙofar gidansu amarya anguwar Yakasai aka yi zawaituhu iyaha aka ɗaura aure. Nan take kuma sauran matasa da sauran 'yan tamore aka tau ana ihu ana an ɗaura an ɗaura. Tun da fari dai mahaifin amarya ne ya yi ƙorafi a hukumar Hizba ta ƙaramar hukumar birni cewar ‘yarsa ta je gida ta shaida wa iyayenta cewar ta zama amarya, a taya ta murna. Nan take mahaifin nata ya ce wannan katobara ba da shi ba. Haka nan ta sanya ya je hukumar Hizba domin bin kadin lamarin. Ita ma dai mahaifiyar amarya ta ce ta shiga rudani da tashin hankali bayan da ta ji wai ‘yar tata ta ce ta yi aure, a sanya ta cikin addu'a.
Jiya da daddare sai aka shigo ake ce mana wai yara wai suke cewa an ɗaura auren Fatima. Nake cewa ƙarya ne, da waye? Sai ake cewa wallahi ai da yaron nan Ali. Gaba ɗaya hankali na itashi, na kasa magana ma.
Ke ma kina so auren ya ci gaba da ɗoruwa ne?
Gaskiya ba na so, ya za a ce bai abu bai girgiza ni ba, ni ina matsayin mahaifiyarta.
A yanzu haka dai tuni hukumar Hizba ta kama waliyan bogen da suka jagoranci gabatar da wannan ɗaurin aure na Sabaliki ta wai zani da aljihu anguwar Yakasai ɗin. Sai dai waliyan sun bayyana cewar ai tilasta su aka yi wajen jagoranta auren.
Ni ne waliyin ango. Muna zaune da shi a shagonsa, ya ce mun baya shiga wanka, ya shiga dai wanka ya sa babbar riga da waye. Ni ban ma san dai da abin ba, ya ce mun ɗaurin aure na za a yi da ni da Fatima. Lokacin da ban ɗau maganar dai kamar serious ba haka. Ya ce da gaske ɗaurin aure. Ni har ma muka tafi ban san ni zan yi wakilcin ba dai. Sai da muka je ƙofar gidan su yarinyar aka ringa tantama wa zai yi wakilci, wa zai yi wakilci. Ya ce dai ni na wakilce shi. To abin da dai ya faru kenan.
Ni ne waliyin yarinya. Ta zo ta same ni ne ta ce Ali yau ni da Ali za mu yi aure. Na ce mata oke ba matsala. Aka kira ta na tambaye ta na ce to ke yau za a ɗaura aure kin yadda? Ta ce min eh.
To sai dai a ta bakin mahaifin ango ya ce ko da Hizba za ta gyara wannan auren shi fa bai amince ba.
Kaga wannan sun keta haddin musulunci, ya kamata ya musu hukunci mai tsanani, tabbatar cewa musulunci abin wasa ba ne.
Idan misali suka biyo hanya wacce kuke ganin cewar ita ce right channel, za ku iya ɗaura musu auren misali a nan gaba?
Babu, ni ban yarda auren sa shi da ita ba, saboda ya kamata ce ni mahaifinsa na sani da yadda ta za a masa aure, ni zan shige masa gaba.
Daga bisani dai amarya ta yi turjiya domin kuwa ta ce sam tana son mijinta. Idan ma hukumar Hizba za ta iya gyara wannan aure to ita fa dai tana maraba. Ga dai amarya.
To auren yana nan ne yanzu ko kuma dai ko kin fasa?
Ban fasa ba amma ban sani ba ko yana nan.
Kina nan kina son sa har yanzu?
Eh, a bar auren.
To sai dai fa a nata ɓangaren hukumar Hizba ta bakin kwamandanta na karamar hukumar birni Hamidu Tanko Ala Saka ya ce wannan aure bai wuce shewar dila ba, sunansa Baɗin Latin mai alari ya ce ɓatacce ne, sannan kuma ya ce hukumar Hizba ta sanya kafa ta yi fatali da wannan aure tunda dai ya saba wa dukkanin ka'idojin aure.
Farko dai shi auren nan ma babu shi a shari'a.
Domin wala nikaha illa bi waliyyin, babu aure sai da wali. Kamar yadda ka sani, duk waliyan ba su sani ba, wani aka ɗauko a hanya tun a nan baɗalat, aure ya riga ya ɓaci, babu shi ma kwata-kwata. Kuma kamar yadda muka sani a shari'a, ita mace ba ta aure da kanta. Tunda mun ga akwai matsala, za mu shiga mu tsaya tsayin daka mu tabbatar cewa an dawo hanyar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi aure. Tunda dukkanin aure ne ya haife mu, 'ya'yan aure ne, mun san yadda ake aure, mu taɓa ganin irin wannan auren ba.
Wasu dai sun ce wai waƙar nan da ake yayi ta "na matsu, na matsu, na matsu" ita ce musabbabin tsanantar soyayyar ma'auratan. Haka ne sanya tunda sun matsu suka yi wa kansu aure.
Ke ce madarata, na matsu, na matsu, na matsu na ga wannan rana, na matsu, na matsu, na matsu, na ce na matsu, na matsu, na matsu na ga wannan rana.
To da fatan dai za a dinka yi wa iyaye biyayya, domin kuwa malamai na cewa muddin aka saba wa iyaye to fa ba za a ga daidai ba. Kuma shi ma aure sunna ce ta ma'aiki, babu wasa a cikinsa. Da kuma fatan hukumar Hizba za ta dinga ɗaukar mataki na gaske akan masu wasa da haƙƙin aure. Dan na ji malamai na cewa duk wanda ya yi wasa da haƙƙin aure to shi ma sai ya ga ba daidai ba. To wannan kenan. To bayan da ake zargin waɗancan matasa sun ci zarafin aure, shi ma dai wani magidanci ana zargin ya ci zarafin mahaifiyarsa a can unguwar Kuntau, inda ake zargin ya kama mata haya a wani gida ya kuma kulle ta ya barta da yunwa da kishirwa, sai makota ne suke taimaka mata da ɗan abincin da za ta ci, lamarin da ya sanya suka magantu. Wakilinmu Adam Muhammad ya zanta da wannan magidanci, ga kuma rahoton da ya haɗa wacce Zainab Ismail Ahmad za ta karanta.
Al'ummar unguwar Kuntau a ƙaramar hukumar Gwale sun bayyana gudunmawarsu bisa yadda suka zargi wani magidanci da azabtar da mahaifiyarsa wacce ta kai shekara 70 a duniya, inda suka ce yana kulle ta a gida ba tare da abinci ba, kamar yadda maƙotan suka yi ƙarin bayani.
Magana ta gaskiya ba ta samun kula, ni kuma kullum duk rintsi duk wuya zan shiga gidanta in je in kwankwasa mata ƙofa. In ta kasa buɗewa zan sa yara su buɗe min in shiga a wani hali take.
Har wurin 'yan bijilanti mun je, don ya samun samane na ce da barin ta haka a gidan waya not ba za a je a samu wani mai ƙaramin ƙarfi tun da an riga an biya kuɗin haya ya kawo a bashi ɗaki ɗaya ya zauna don ya kula da mahaifiyarsa.
Wakilin Adam Muhammad Suleiman ya tuntuɓi magidancin da ake zarginsa da yi wa mahaifiyarsa izaya, inda ya ce mahaifiyarsa ta manyanta kuma jiyarta sai mace, kuma ya ce yana kulle ta ne saboda kada ta ɓata. Dangane da batun hana ta abinci ma ya yi ƙarin haske.
Ita mahaifiyata ta manyanta. Akwai matar da muka kawo mata ta zama da ita kula da ita. Idan an buɗe ta manyanta, kanta ya juye, za ta ko ina ta ce za ta koma unguwar ta kawo kawo ita kawo kaza da kaza. Ni ina kai mata abinci da safe da ranar da daddare, kuma almajirin da yake min aiki a gidana yana kai mata abinci in ban samu damar zuwa gurin ta ba. Ta zauna a gidana 'yan watanni ta ce ba za ta zauna da sarka ba.
A yanzu haka tuni an fara hasashen shigar da hukumar kare haƙƙin ɗan adam domin binciken lamarin da ɗaukan matakin gyara.
To Zainab, Allah ya kawo mafita. A nan kuma shugaban jami'ar Ma'un, wato dai Maryam Abacha American University da ke nan Kano, Professor Adamu Abubakar Gwarzo, wanda shine ya kafa rukunin jami'ar nan ta Ma'un, ya roƙi gwamnatin tarayya da ta girmama marigayi ɗan kasuwa kuma dattijo a ƙasa, wato Alhaji Amin Ɗantata, ta hanyar saka sunansa a ɗaya daga cikin jami'o'in da ke yankin Arewa maso yamma. Profesa Gwarzo ya bayyana wannan buƙata ne kasancewar Alhaji Amin Ɗantata ya ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban ilimi da farfado da shi da dawo da darajarsa a faɗin ƙasar nan, musamman ma Arewa. Profesa Adamu Abubakar Gwarzo ya ce ta sanya sunan Alhaji Amin Ɗantata ne kaɗai al'umma za su ci gaba da tunawa da shi da kuma gagarumar irin gudunmawar da ya bayar a harkar ilimi, sannan kuma hakan zai zama abin koyi har ma da waɗanda ba a haifa ba a nan gaba. Profesa Gwarzo ya bayyana kyautatawar da Alhaji Amin Ɗantata ya bayar a fannin ilimi a matsayi na musamman, inda ya ce akwai buƙatar a yaba masa matuƙa ta irin kowace hanya. Har ila Profesan ya ƙara da cewar margayin ya zuba jari mai ƙarfi sosai a fannin ci gaban ilimi da bayar da kuɗi da gine-gine ga makarantu daban-daban ta hanyar gidauniyarsa ta Ɗantata Foundation da ma wasu shirye-shirye na tallafawa ɗalibai marasa galihu domin su yi ilimi. Haka kuma shi ne shugaban jami'ar nan ta Alƙalam na Katsina a matsayinsa na shugabanta na farko da aka naɗa shi. Har kullum dai dattijan marigayin Alhaji Amin Ɗantata zai ci gaba da kasancewa abin tunawa a cikin zukatan al'umma, musamman ma gagarumar gudunmawar da yake bayarwa a zamantakewa da tattalin arzikin Najeriya da.
da ma yankin yammacin Afirka gaba ɗaya. Wannan dai saƙo ne da Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo ya aiko da shi. Allah Ubangiji ya ji kan marigayi Alhaji Aminu Alasan Ɗantata, ya kyauta bayansa, ya kuma kyautata tamu bayan tasa. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Wani hadisi ya bayyana cewa idan mutum baya jin kunyar kowa to ya aikata abin da ya so. Wata kota a nan Kano ta yanke wa jarumin TikTok ɗin nan da yake tabarruji hukunci, kamar yadda wakilinmu na kotu Amin Abdu Baka Noma ya rawaito. Nafi Abubakar Gafasa shine dai zai karanto.
Kotun Majistiri mai lamba 21 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ta yanke wa matashin nan Umar Hashim Fage, wanda ake kira Tsulange, hukunci bayan samunsa da laifin rashin ɗa'a, inda yake tare titi ana yi masa wanka tare da sanya rigar mama ta mata. Hukuncin zaman gidan gyaran hali na shekara ɗaya ko biyan tarar 80,000 da umarnin biyan kuɗin wahalhalu na hukumar tace fina-finai ta jihar Kano 20,000. Kotun kuma ta umarce shi ya zama mutumin kirki, idan kuma ya ci gaba da rashin ɗa'a zai kwashe shekara ɗaya da rabi a gidan gyaran hali. Bayan kammala zaman kotun, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba Almustapha, ya yaba da hukuncin kotun, inda ya ce burinsa a kawo ƙarshen wannan ta'ada.
To an gaida Gafasa. Dama da 'yan magana kan ce idan baka ji bari ba to ka ji uhu. Su kuwa al'ummar Hotoron Arewa, unguwar Kwari da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, sun koka bisa yadda hanyoyinsu suka lalace, wanda kuma sun iyaka bakin ƙoƙarinsu wajen gyaran hanyoyin magudanan ruwa, amma hakan su fa bai cimma ruwa ba. Al'ummar yankin Hotoron sun ƙara da cewa har kuɗi-kuɗi suka haɗa a ungiyance wajen gyaran magudanan ruwan, amma dai sun ce bayan gama gyaran fa mamakon ruwan saman da aka samu a shekaran jiya ya mai da aikin baya. Don haka suke kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da sauran masu faɗa aji kan su shigo domin ba su ɗauki a kuma taimaka don i zamanto an yi gyara mai kyau don a gudu tare a tsira tare.
Ba mu taɓa ganin musifa irin wannan ba. Yanda ruwa ya mamaye unguwa ya cinye gidajen mutane da kangwaye, abun wato abun tsoro ne, abun tashin hankali ne. Ai duk abin da ya kamata mu yi mun yi, gwamnati za ta zo ta gani yanda muka yi kuɗi kuɗi, aka haɗa bululluka, muka kawo masu gini, muka yi gini, muka sa rodudduka, duk dai mu ga ya za mu yi saving din wannan area. Amma daga wannan ruwan farko muka gane ashe wannan aiki ba na wasu 'yan kwamiti ko individual person ba ne, abu ne na gwamnati. Gwamnati ita ce kaɗai za ta iya tunkaran wannan abun.
To gashi dai mun ki ci mun ki sha, mun sayo bulalluka da rodudduka, gashi nan ka gani da idanka. Mun yi mun yi mun yi, ruwa tashin farko ya zo duk ya tafi da su. Don haka muna nema a taimaka mana.
To Allah ya sa gwamna ya ji kokenku. Nan gaba kaɗan za mu ji ta bakin ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano kan wannan aiki naku. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Fatima Hamisu daga asibitin ƙwararru na Murtala, inda take neman ku taimaka mata da kuɗin makani har naira 50,000. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda daga dai asibitin ƙwararru na Murtala ta Sani Aliyu Sani mai shekaru 24, inda yake neman ku taimaka masa da naira 70,000 domin ci gaba da kula da shi a wannan asibiti. Filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata ɗaliba da take neman ku taimaka mata da kuɗin registration. Wannan ɗaliba ta samu gurbin karatu a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. Take neman ku taimaka mata da naira 36,000 a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga haya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Salisu Baffayo, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Ala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.